نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu albarka wanda suke kallon ma wannan tasha ta mai albarka, tashar mu na yau da kullum, Africa TV 3, muna marhaba da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri wanda muna tare da babban malaminmu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah akan maudu'i wanda yake da alaka da 'yan uwa mata, ko mu ce 'yan mata, dangane da tunatar da su yadda rayuwarsu za su zamanto ya cika da sa'ada, rabauta da nan duniya da lahira. Wanda wannan shine zamanmu na 12 wanda muna tattauna da malami. Muna yi ma malam marhaba a cikin wannan zama na 12.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akramakumullah, mun ɗauko bayanai ko kun ɗauko bayanai dangane da abubuwan da ke faruwa da 'yan mata, musamman ma kafin aure da kuma lokacin da za a yi aure, da kuma hanyoyin da za a bi don Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka musu wurin samun mazaje na gari, shine istikhara da addu'o'i da sauransu. Ta kuma kamar da muka san 'ya'yan mata kusan 'ya'ya ne na kowa, musamman ma matan da ake samu yanzu. Za a samu 'yan mata da yawa suna karatu, sawa'un sakandare ko jami'a ko a ina, wanda wa'annan wuraren da suke karatu wurare ne da ya kamata ya zamanto inda za su koyi abubuwa na tarbiyya da kuma abin da zai taimaka musu a nan da rayuwar nan duniya da lahira. A taƙaice, wa'annan da ke karatu a wannan wuraren, sawa'un makaranta ne ko jami'a ne ko a ina ne, malamin da ke karantar da su kusan amana ne iyayen wa'annan 'ya'ya mata suka ba su don koyar musu tarbiyya da kuma taimaka musu yadda za su samu sa'ada kuma rabauta a nan duniya a cikin wannan karatun da suke. Sai dai akramakumullah, ana samun wasu batattu daga cikin wa'annan maluma, maimakon su koya ma wa'annan mata tarbiyya ko kula da su, sai zamanto su ne ke bi da su hanyar lalata su. Bal akwai wa'anda ma suke ƙoƙari ma sanya mace mai hazaƙa mai ƙoƙari, sai su rinka sanya ta tana faɗuwa. Don me? Don bata ba su haɗin kai akan wani abin da suke so na mummunar anniya. To sun wa'annan ba sa tunani su ma suna da 'ya'ya mata, ba sa tunani cewa su amana da aka ba su ba haka ya kamata su isar da wannan amana ko su yi riko da wannan amana ba?
A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kullun za yi ma magana na gaya maka cewa sha'anin mace budurwa ko bazawara bi su am mutum ya zuba ido inda yana da haihuwa, shi mai na haihuwa, wala zai tausaya masu. Mu duka bani Adam abin tausayi ne, saboda irin rayuwa yadda muke ciki, da muna da farko muna da ƙarshe, kuma mun zo wurin da ba da an ba mu zabi ba. Mun samu kanmu muna duniya, ba wanda aka masa shawar kafin haife shi. Kowa ya samu kansa ne an harce shi, kuma me ya zo yi bai sani ba. Shi ya zo ya hankali zai gano cewa Allah ya halce shi bota masa, kuma ina zai tafi bai sani ba. Shi ya zo nan zai gano cewa akwai abin da ake kira mutuwa ina gabansa, can kuma bai zai samu bai sani ba, yaushe zai tafi bai sani ba. Rayuwa haka yake. To in ka kalla rayuwar mace, takaitaccen rayuwanta kaɗan ne, daga haihuwanta da zuwa ta zama budurwa, yayin da aka ce ta yi ciki, kwandam ta gama rayuwa, in mashakiran wa imman kafura. Sannan lokacin da samu wannan cikin, in ma kyakkyawan aure ne a ƙarƙashin mutum salihi da soyayya da kaunan juna da rahama, shi ta fara ajannanta daga nan, tunda ita ce uwa gidan, annunta take, ita ce take da gwamnati a gidan.
Da wannan sa'ada da wannan rabu ita zai gangaro ta ita su har aljanna. Na'im ta rabota duniya da lahira. In ma miji mutu tana na da rai, sha bari mata 'ya'ya wanda za su tausaya mata, a bari mata dangi wanda su tausaya mata, ta ta ibada har ta shiga kabarinta. Amma yayin da rayuwa ta yi tangarda, tun da tafiyanta kama damuna ne, tana da shekara 6 a sa ta makaranta, a ta dukanta zalimai, kafin ta gai shekara ta gama sakandare 16 nan, tana cikin wahalar rayuwa. La'ala yayinta kuɗin makaranta ba za su iya biya ba, tafiya kafa take, uniform wahala, abin da su gidan wahala, iyayen fakirai ne. Tana cikin wannan rayuwan, sannan sake karya ta rayuwa. Mafi yawa yadda ni nake saurara fatoyin nan, ‘ya'yan talakawa, ‘ya'yan masu gadi, ‘ya'yan iyayen da ba su da komai su suke lalacewa yanzu mafi yawa akan abin da za su ci.
Subhanallah.
Don akwai wanda ya zo mai gaji ne, ba shi da iko don abin da zai ci gina gagara, ina kallo ake kwaso yarinya na fito da ita.
La hawla wala.
A ce duk abin da aka yi yar ma da ita, shi ta gani mata shigo, ina kallo, saboda ba shi da komai, gida haya yake, kuma an fi karfinsa kenan. In dai mutum bai tsaya ba, bai tsaya jajirce ba, shi gan yan ƙwaya na zo kwashe yarinya su tafi da shi wata da wata biyu su turo maka kayanka lokacin da take cikin gidan al'ada. Don wani ya zo yana mu kuka, yarinya ce ya sa ta makaranta taki, ya sa ta mene taki, yanzu bi maza take yi. Shirin ta samu cuta kanjamo sha zuwa yarma wa uba. To ina daga cikin mujtama wanda za su taimaka ban da iyaye su ne malamai. Malaman da suke shakuwa da sha'anin mata da yawa yanzu zamani muke magana su ne 'yan boko. Islamiyya an samu dama a yi shi Alhamis, ko a yi shi Juma'a, ko a yi shi Asabar. Amma kullum kamar sallar Idi ko hamsa salawati malami hadu da yara shine boko.
Ƙwarai.
Mu koma primary. Primary akwai wurin da ake kwana. Amana ne gwamnati suna gan cewa ba kowane 'ya'yan kowane uba ne zai iya biya yaransa zuwa makaranta ba, tafiya da dawowa. Shi su yi gidaje a can makaranta, shi ake kira makaranta kwana. Maimakon gwamnati kuma su tsaya su kula da wannan amanan lokacin marahika ne, yarinyar farko tasawa ne, a sa su wurin da za akwai murakaba, akwai kiyayewa da kula da zikiri da sallah da salata annabi da ƙauna Allah da koya masa ajini kuma ta kyakkyawan boko. Haka za a saki yara sakaka a can makarantar sakandare kwana. A can zaka je mu yaran mata suna madugu.
Subhanallah.
Ba zance a jini madugu ake yi kuma na sane. Wannan da bushashen wannan zuciyan sha ga an ce a janu ya shiga makaranta, wannan a janu ya kamata, wannan a janu ya kama. Ba wani abu ne bushe zuciyan, babu addini a cikin zuciyan, lalatan ya kai da bas da saitar akan zuciyan ya riga ya lalace. Damuwa Allah ya zuba masu damuwa. Ka san kwanci hankali da nusuwa da farin ciki kayan aljanna ne, Allah baya ba kowa. Yayin da ta je ta yarinya ce karama mai shekara 10, 15, 16, an fara koya mata lalata, babu zikiri, babu salati, dole zuciya a mace take ta lalace. Sannan ginu zai yi amfani da gina nama. Kuma makarantun yanzu su suke koya, da ka ga makarantu mafi yawa yaran sun lalace, a can ake lalatansu. Ba wai namiji ne, a'a, mace take neman mace.
La hawla wala quwwata.
Mace take neman mace. ‘Ya'yan talakawa, ‘ya'yan al'umma su je can su lalace. Wanda an kai su ne domin za a ga makarantu ma akwai masallaci, akwai malamai da aka tura su. Duk waɗannan sha ringa cewa Ya saidi ma'ana mai koyar da addini kenan, ya saidi. Shin ka ga shi ya saidi sha principal ya bashi dan bulara shine don aji tsoron sama. Ya saidi malami Arabiya kenan. Ya saidi.
Shi ne ake ce ma ya sayyidi.
Eh, ya saidi ma'ana shi a ringa bashi aiki a bulara, yaran sun yi makara, shi ya saidi zai daka shi yara su sane ta su sane ci. Eh, malamin mu ne an rena shi saboda shi baya karanta geography da kimiyya. Shi alare ke kai masu a wake alwujudu waljudu wal kidam kidam, shi a rena shi. To waɗannan kuma da sun ce boko ne, su kuma ba ruwansu da su. Sha talminsu da nema yarinya tana da ƙoƙari. Sha waye gari musu wani yanzu lokacin ma zuwa wai su suna zuwa har makarantar su hada kai da mutane makaranta fito da yara izina da su.
Subhanallah.
‘Ya'yan mutane ne. Yarinya tana shekara 16, shekara 15, ka fara karya burinta a rayuwa, ka raba ta da ubangijinta. To secondary ake fara lalacewa yanzu. Ta yanzu kika ga ya zama dole ma ba kowa ne ya yarda kai yaran ta wajen kwanciya ba a can, saboda can ake lalace su. Ina gaya maka, na gaya maka, wallahi dab da zan zo na yarinya take cewa shekara 6 da ya wuce suna makarantar kwana, amma cin Ramadan madugu take yi. Ya wannan azumi take?
La ilaha illallah.
Madugu take yi. Yanzu yarinya mai shekara 6, ba wai zina aka yi madugu, sharrin zina a kuma wata Ramadan, kuma makaranta na hukuma ne, wanda hukuma ana kira hukuma mai ƙarfi ne, ita ce da doka.
Ƙwarai.
Mu musulmi ne, ba turawa suka hace mu ba, ra'ayin turawa daban, addinin mu daban. Saboda mu sa dokan da zai kiyaye wannan. In yarinya ta yi ma ba ita ba, a fara daga uban. Hukuma yana da wannan dama, a fara daga uban. Wace irin tarbiyya uban ke yi a gidan matuƙa bar yara ya lalace? A fara daga uban, a gan ya rayuwa haka ke. Wannan shi da hukuma. Amma bari yara su lalace, shi ga gan daga sakandare yarinya ta lalace, tana gama sakandare ma mafi yawan mutanenmu na kawai shi ga mutum yarinya ta gama sakandare ba ta da dama ta shiga sama da sakandare, babban diploma na shi ga ta koma tana talla. Bayan an lalace ta can, ba wai zina namiji da ita ba, a'a, ta iya neman mace.
La hawla wala.
Yarinyar da bata kai shekara 20 ba ta san ta nemi mace. Da mafi yawan makarantu sama da makarantar sakandare da ake kona, abin da ake yi kenan. Laifin wa zai koma? Shugaban makarantar ne da malamai.
Ƙwarai.
Wanda shi malami komai kake koyarwa akwai albarka ciki. Koya masa geography ne, koya masa ilimi ne, koya masa abubuwa ne, kana koya masa sun wani abu ne da zai rayu abin nan sa. Me yasa ba za a kare mutuncinsu ba? Yasa ba za a kare mutuncinsu ba? Wannan mushkiloli secondary yana da yawa. Shi ka koma jami'a yadda kake magana jami'a ko babban secondary. Babban secondary an mai da shi kamar diploma, manyan diploman da ake yi. Sha gan can ma mai da shi wani sha ringa cewa wanda ta gama secondary tana da ita ma tana da yanci jami'a ne. Wannan zance yancin nan ba sai yadda za a faɗe shi ba. Yanci game da wa? Yanci waje iyayenta ko yancin akan Kur'ani da hadisi? Kullum yancin da ake fara ka kasa gane yanci, yara su karɓi yanci su a wajen iyayensu, su karɓi yanci su wurin wa? Mana ana nufi Allah.
Ƙwarai.
Allah ya danne su, Kur'ani ya danne su, annabi Muhammad ya danne su sallallahu alaihi wasallam.
Ƙwarai.
Shi sa ake ce su karɓi yancin su. Amma da iyaye ne kuka haife masu ne? Kafin ka karɓi yanci da ka je ka ce ka taimake su da ciyar da shi mana, ko ka ciyar da ita mana, ba maganar banza ba ne.
Ƙwarai.
Yancin wa? Shi ka ga yanzu mace tana sakandare yanzu ma hijabi ma ‘ya'yan musulmi, malamai ‘ya'yan musulmi, makaranta, idara makaranta, ofisin makaranta suke kin ‘ya'yan musulmi su sa hijabi.
Subhanallah.
Suna jin haushi. Ta ce wai Boko Haram haka suka yi. A Boko Haram sun sa ligan soja. Shi mace sojoji daina sa kaki.
Gaskiya.
Sun sa uniform na 'yan sanda, sun sa uniform na soja.
Ƙwarai. Ƙwarai.
Me yasa ka ga hijabi kawai? Yanzu an tsani mace ta sa hijabi, haushi ake ji. Kuma malaman nan ‘ya'yan musulmi ne, su ne suke kula da su. Iya malami na jin haushi ya zama dan akuya.
Ina damuwa yarinya ta sa hijabi. Sau shi dan akuya ne, yana sai ga bunsuru ne, ga yarinya faraci ko jiki na rawa. Yaushe wannan yaron, wannan malamin zai zama wani rabbani wanda zai gina al'ummansa bayan ya mutu waɗannan yaran su masa addu'a?
Gaskiya da wuya.
Da wuya. Waɗannan ne tashi hankali. Waɗannan focus secondary shi ga gana ziga yara. Suna da yanci, ka gan yaro yarinya ma tana karanta addini, amma ka ganta babu akhlaq. Tana karanta addini a makarantar sama da secondary, amma ba halaye na gari. Takardu na gabanta, ba ta damu da addinin ba. Ta ce tana karanta education musulunci waye waye waye, amma ba ta san me na addinin ba. Sauran da yake koya masa bai nuna masa addinin ba. Ko doka makaranta bai sa wannan ba. Doka makaranta bai sa wannan ba. Kuma hukuma zai iya wannan. Shi saka kake gan wani gami na bugowa muna karatu a nan. Lokacin shekaru 45 da ya wuce, ina koyarwa a Gogorwa. Shi na kafa doka, na hada kai da headmaster. Na ce yaran na fa ‘ya'yanmu ne. Lokacin ban ma aure ba. Na 20 da wani abu. Ban ya aure wani kamar samu da na kai 30 ma ban ya aure ba. A kan kallawo. Shi na kafa doka. Shi headmaster ya goyi bayana, mutum kirki Allah, malam. Malam ana kira mutum ne Gogora primary na Kano. Lai masa albarka. Shi ya bani haɗin kai. A zahar ina yi muna hissa tun safe har ƙarfe 1:30. Na ce bari yaran duk akwai masu sallah. Wala iyaye duk sun yarda. Sha zuwa alwala nan shi sa wani jamilu ina rubuta ce to nan wurin Shi a zo a yi sallah koya ma yara yadda za su yi.
Ya kira, yake tunani wannan lokacin.
Sai ga yaran nan ladabi na gare su.
Ƙwarai.
To nan ba za a iya secondary ba. A ce kamar makarantar Kano muna da ligar, muna da kaza, akwai masallatai, a kafa doka. Muna da irin a ce lokaci sallah a kira sallah, akwai masallatai a kulle ƙofa ko ta ina, a sa murakib a yi sallah. A ji macin da ta zo bata da wani hijabin kirki, a koya mata yadda za ta yi. Saboda ba turawa suka haife mu ba. Allah ne hace mu kuma ya ce wa ma khalaqtu jinna wal insa illa liya'budun.
Liya'budun.
Kuma manyan mu su Sardauna sun yi la'akari kafa jami'oyin da urf al'adarmu. Shi suka bar duniya lafiya. Ake ta tuna su. Kuma Allah ya sa su a cikin aljannansa. To waɗannan shi malaman sun ba da guduwa da shugabannin. Amma yayin da shugabannin da malaman suna shu'ur bi naqs, wani rayuwa ke yi, yanci, yanci, yanci ma'ana a yanta kai a bar addini. Wa aka danne masa yanci? Nafsu wannan za a gani, Kirista suna da makarantunsu, dokan kiristanci suke a Najeriya kuma, da saka kayansu, da wake-wakensu, da ilhadinsu suna yi. Amma an zo wurin namu, lannan ina wucewa na gan daga cikin almajirai na masu ƙoƙari suna zuwa karatu. Shi na gan in ta zo makaranta ga hijabi ba na gane ta ma, in ba ta yi magana ba. Shi na gan gata arha an ciro hijabin nan.
A hanya ko a titi?
A can makaranta. Ina shakka ko ita ce. Ta zo makaranta na ce me ke faruwa? Ya ce wai malaman suka hana.
A'a.
Ba an ce kar a sa hijabi. Musulmi ne fa yake wannan, ba Kirista ba, ba wani John ba ne fa. Ba wani John ba ne. Saboda ka amana ne, kar akuya halin akuya isa ka cutu ka cuta da wansu.
Ƙwarai.
In kana son mace ka aura, Allah ce fankihu ma taba lakum minan nisa. Shi fara da guda biyu maka aura. Ba shi ka kai ma abin nan ba. Uwa uba shine jami'oyi. Yarinya za ta tafi da jami'a da kunya, da ladabi, da himma. Shi ga an fara lalacewa. Farko mai muku a sa shamaki a tsakanin su da yara masu baban nan. Wanda yana tafiya da gidansa baki ɗaya, lala ubansa fakiri ne, ya dan yi baba da riga wando guda biyu, nan ya yage wajen gwiwa. Wajen kuma kafa ya yage, kawai wai a yage wandon bi umf. Ha, wai wani ado na yage wajen
Ado. Haka ma ake saida su, sun ma fi tsada sauran wandunan nan da ake saida a yage.
A dokon leza, a dokon sabon ma yage saboda iskanci. Sha gan yarinya ta fito tana gan an yi baba. A ringa wani tafiya shikenan, sha gan fara baddara telefon. Yarinya tana can masifa, ta zo gida masifa.
Da ba kowane yake da kuɗin da zai ringa kai yaran ba. Shi a ga hau taxi da a daidaita sahu. A nan za ta fi da yarinya abin da ka gina ma za a yi. Ban da wannan, wasu malamai da ka ishara wanda babu Allah gabansu. Muke jin labarin ma. Kaga an kada yarinya, ba ka tausaya mata. Ka kaɗe yarinya domin wai ta bari kanka, ta bari kanta don ta ci jarabawa. Ba ka tausaya mata, kana da 'ya'ya, kana da kanne, kana da wansu. To waɗannan halin ban bari ba za mu ji daɗi a rayuwa ba. Allah ba zai tausaya mana ba. Saboda yarinya da mata hususan mata aure da suke jami'a suke yi Allah. Kuma su saya ba malami ba ko shugaban jami'a ne ya neme ki kice ba za a yi ba. Don Allah ya ce wala takrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ba dalili. Aka ne wasu makarantu islamiyya. Ka ga wani ya sa bakin tabaro, wani matashi kamar da gaske za a yi. An baka amana karatu, ka ke kanka. Shanin mace, in za ka yi mu'amala da mace na izama yana da haddi za ka yi da su. Kowa baka da ƙarfi, sha abin da Allah ya gyara ba. Allah ya kiya kowa kan gyaraban da Allah ya masa.
Amin, amin.
To saboda makarantu suna da gudunmuwa da yawa wanda za su bayar a wuraren koyar wannan. Allah ya samu dace.
Amin, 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 akramakumullah. Allah ya sa kuma maluma da kuma makarantun da shugabannin makarantu su ji wannan sako da aka yi musu na cewa kula da wa'annan 'ya'ya mata da dukkanin 'ya'ya da ke wajensu, da akan cewa su san cewa amana ce Allah subhanahu wataala ya ba su, kuma duk lokacin suka kula da su, to duk wani irin ƙoƙarin da suka yi na tarbiyyantar da su ko ilmantar da su, idan sun kyautata niyya, za su samu wannan lada a cikin ayyukansu. Da fata Allah subhanahu wataala ya sa an ji kuma za a yi aiki da wa'annan. Akramakumullah, ana nuna mana lokacin mu yayi. Da Allah za mu dakata a nan sai darasin mu na gaba in Allah ya yarda, insha Allah. Ƴan uwa wanda ke kallon mu a daidai wannan lokaci, lokaci ana nuna mana yayi kuma za mu dakata a nan. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya taimaka mana kuma ya sa mu ji abubuwan da ake gaya mana mu yi aiki da su, kuma ya sa kan kama malamin mu a Sheikh Abdul Wahab Abdallah da alkhairi dangane da wannan tunatarwar da yake ma ƴan uwa mata. Mu haɗu a cikin darasin mu na gaba. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا